To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin na mai wasu kashi na 18. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Yusuf kam yana shiga toilet ya faɗa wanka ya je cikin jin zafin maganganun Adam. A ran shi yake cewa, "Mayya za ta sa yara su raina ni a banza." A hankali ya tambaya kanshi, wai shin ma da gaske ne za ta iya raina ni, wai ta min kallon mata maza? Kai ina. A haka ya fito, ba ya sa komai a jikin shi ba sai wando tricota, sai turare da ya feshe a jikin shi. A haka ya fito falon, ya fito keɓan ya yi kacibus da ita ta shigo. Cikin ɗan murguɗa mai baki ta ce, "Gani, ka bani, ni kam zan tafi." Kallon ta yayi a fakaice cikin jinjina kai, "Lallai ko yarinya kin riƙa." Bai kula ta ba, ya wuce ta gefenta, bakin ƙofa ya je ya tura ƙofar garam, ya murɗa key ɗin ya zaro shi. Cikin mamaki da tsiwa ta ce, "Ni fa ka bani in za ka bani, ka wani rufe ƙofa. Dan ni bacci zan je in yi ehe." Kai ya jinjina cikin cije lips ɗin shi, a ran shi ya ce, "Za ki shiga taitayinki ne." A hankali ya tako ya zo gabanta ya tsaya cikin murtuke fuska, ita ma kai ta ɗago, sai kuma ta yi saurin rintsa idon ta gam. Lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa, tsoro ya kama ta, don tun da suke da Amma Yusuf bata taɓa ganin shi ba riga ba. Ƙirjin shi da hannuwan shi sun bata wani irin tsoro. Ƙirjin cike yake da gashi baƙi ƙirin mai taushi da laushi, yana kwance luf a jikin shi sai sheƙi yake yi, hannun shi da sharaɓan kafafuwan shi. A ranta take cewa, "Na shiga uku, anya kuma Hamma Yusuf ne wannan?" Ido ta buɗe da sauri jin ya ƙara matso ta, ido ya tsura mata cikin yin fiki-fiki da idon nashi. Hannuwan shi ya sa kan ƙirjinta ya kwance abin goyon da ta goya Yusuf ƙarami. Da sauri ta buge hannun nashi don jin yana taɓo albarkatunta. Cikin tsiwa ta ce, "Mai haka? Ya za a yi ka kwance min zanin goyo? In ya faɗi fa, me za ka ce wa uwarsa? Don kai baka san wahalar yaro ba. Ni ka bani in tafi. Za ka bani ehe." Duk murnar da take yi kanta a gefe don tsoron gani shi suke, shi kuma shiru yayi ya tsira mata ido yadda take zuba mai tsiwa har da murguɗa mai baki. A ran shi yake cewa, "Lallai yarinya kin gaya min magana, ban san wahalar ɗa ba da kyau." Cikin ajiyar zuciya ya ƙara sa hannuwan shi ya kwance abin goyon, ya juya bayanta, ya ciro yaron a bayanta, cikin bedroom ya nufa. Ita kuwa da sauri ta sake ƙaton lufayan jikinta ta bi shi a baya tana, "Ni ka bani yaro na, wallahi ni ban san haka." Bai kula ta ba har sai da ya kwantar da shi can gefen gadon. Ya juya cikin ƙasaita gabanta ya tsaya. Ita kam ta ƙi kallon shi, sai wani kau da kai take yi tana ja da baya, shi kuwa yana binta a baya har ta isa jikin gini. Hannuwan shi ya sa daga ƙasa ya jawo hijabin ya cire mata, ya wargar da shi can gefe. Ido ta zazzaro da sauri ta kalle shi gami da sa hannu bibbiyu ta ƙara ƙirjinta, don dama zanin goyon ne ya rufe mata ƙirjin. Da ƙarfi ta ce, "Me haka?" Cikin tsura mata ido ya ɗaga mata girarsa ɗaya, murya a daƙile ya ce, "Fitsara, bakin iya rashin kunya ba." Baki ta kuma murguɗawa gami da kaucewa za ta wuce ta gefen shi tare da cewa, "Ni baba bana son iskanci, aikin banza kawai." Da ƙarfi ya sa hannuwan shi ya kamo damtsa hannuwanta duk biyu, ya buɗe su daga kan ƙirjin nata ya tura ta zuwa jikin ginin, ya ware hannuwan nata ya danne su a jikin ginin. Ƙirjinta ya fito ras a gaban shi, albarkatunta suka wani taso kamar za su tsone mai ido. A take bugun zuciyarsa ta tsananta, numfashinsa ya fara sarƙewa, ita kuwa sai kuka ta saki cikin mutsu-mutsu kuma ta kasa kwantar da kanta. Kai ya ɗan sunkuyar cikin rawar murya ya ce, "Eh, na yarda ni ɗan iska ne, kuma yanzu iskancin zan nuna miki. Ba dai kin ce ke fitsararriya ba ce, zan yi maganin wannan bakin da kike murguɗa min. Gobe ko kuɗi aka baki ki min tsiwa ba za ki ba." Cikin kuka ta ce, "Wallahi ba na so, mugu kawai, azzalumi." Da sauri ya ce, "Ƙarya kike yi, kina so kan. In ba kya so me ya kawo ki ɗaki na? In ba kya so me yasa zaki zo min ba ko riga? Ba dai so kike ba a miki ba shine kike ta maƙale min, to zaki samu." Baki ta kuma murɗawa ta ce, "Wallahi Allah ya isa, mugu azzalumi, ba kai ka ce na zo zaka bani inibi ba?" Sai kuma ta yi shiru cikin zaro ido da firgici da bugawa zuciya jin yadda Amma Yusuf ya haɗa bakinsa da nata cikin wani irin salo ya cafko harshen ta tamkar mawuyacin zaki. Tsoronta ya ƙara tsananta, gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, ihu take sanyi, amma ina, ya riƙe harshenta, sai wani irin sarrafa shi yake yana tsotsa kamar maye, sai numfashinta yake ta fusga.
Jikin shi kuwa tuni ya fara rawa sanyi, hannunta ya saki dan ya tabbata yanzu kam ya gama mata illa, dan tsoro da firgici sun tafi da ƙarfinta. Kan ƙirjinta ya ɗaura hannuwan shi har rawa suke tamkar mazari, bakin shi na cikin nata, ya kuma ringa murza dukiyar fulaninta tamkar ba gobe. Ina gaba ɗayan su tsayuwa ta gagare su, dole suka zame kan kafet. Cikin azama ya ƙara matso ta jikin shi. Gaba ɗaya jikin shi sai rawa yake. Ita kam Aisha, amma Yusuf yau ya zame mata dodo, sai zazzara ido take yi tana tsura wa fuskarsa ido. Shi kam bai ma san tana yi ba. Da ƙarfi ta samu ta saɓulo harshenta daga kan nashi. Wayar Yusuf ƙara matsi ta yi tare da sakin wani marayan ƙara tamkar ɗan uwarsa ta ƙwace mai nono. Da sauri ya kuma cafko pink lips ɗinta. Allah sarki, yau kam Yusuf ya samu ya haɗe da abin da yake bege. Hannu ta sa tana ture shi, jin laushin tafin hannunta ya sa jinin jikin shi tsinkewa. A take ya ji wani irin kuzari, cikin azama ya cicciko ta ya kan gado da ita. Ita kam sai wutsul-wutsul take. A hankali ya saki lips ɗin nata, ya ringa bin duk jikinta da kisses har ya iso kan kirjinta. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, sai juya ta yake yi ta yadda ya ga dama. Hannu biyu ya sa ya rungumo ta gami da manna bakin shi kan mamanta, ya ringa tsotsa, sai gurnani yake yi. Ita kuma ta samu an saki mata baki, sai kuka take tana ƙoƙarin cire mamanta daga bakin shi. Kuka take sosai tana, "Wayyo Allah na, wayyo Allah ummina, na shiga uku, amma Yusuf zai kashe ni. Mugu kawai, azalimi, I hate you, wallahi na tsane ka, bana son ka, ni kai ba dan uwana ba ne, mugu, dama kai ka mutu ya Ahmad ɗina ya rayu." A hankali kalamanta suka ringa ratsa shi, lokaci ɗaya jikin shi ya ringa macewa. Jikin shi ya ringa macewa, yanayin shi ya sauya, bakin shi ya zaro gami da komawa jikin filo, ya koma ya kwanta cikin fidda wani irin nishi. Ita kuwa da sauri ta yunkura za ta miƙe, sai kuma ta ji yana riƙe da hannunta gam. Cikin sanyin murya ya ce, "Koma ki kwanta Amrita, ba abin da zan miki." To fa yau kuma Aisha ta koma Amrita kenan. Hannunta ta ringa ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Shi kuwa da ya ga haka, da ƙarfi ya fisgo ta ta faɗa kan ƙirjin shi, da yake ba ta tsoron matse ta yi da hannu biyu. Cikin rawan murya ya ce, "Amrita, a nan zaki kwana. Ki ga time fa, yanzu 2 na dare, zaki samu sun rufe ƙofar shiga. Ban son ki je ki haɗu da wani abin cutarwa a gare ki, ke da Yusuf ƙarami nawa. Amrita, kin san cewa ko bibiyayi na ya bar min amanar ku, ke kin kasance amanar tawa ce, shi yasa kika zama Amrita. Fatan kin gane me ma'anar Amrita, dan kar ki tunanin wani abu akan sunan. Zare ka gane." Ita kan kuka take cikin fushi da tsoro ta ce, "Ka sake ni in tafi, gwara na haɗu da komai ma, ai kai ne babban abin cutarwa a gare ni." Bai kula ta ba, sai jawo ta kawai da yi, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan mazaunanta, hannuwan shi kuma ya ɗaura kan ƙirjinta, kanta ya ɗaura kan kafaɗar shi. Cikin tsawa ya ce, "Maza ki bacci, kar ki tayar min da yaro na da rikicinki." Ta buɗe baki za ta kuma magana, ya cafko harshen ta zai fara tsotsa, ta tura kanshi ta ce, "Na bar kukan." Murmushin mugunta ya ce, "Aiko da kin kyautawa kanki." A haka cikin ƙirjin shi baccin tsoro da wahala da firgici ya kwashe ta. Shi ya kam Yusuf yadda ya ga rana haka ya ga dare. Daren wannan rana ya mishi duhu da tsawo. Ya sha maganin shi har ya gaji, amma bai samu nutsuwar da yake buƙata ba. Tana baccinta, amma shi kwana yayi yana zirga-zirga. Ya kuma yi wa kanshi alƙawari ba zai mata abin da bata so ba sai da yarda ta. Ya je falo, ya dawo kan gadon, ya tsira mata ido. In ya gaji ya sa hannu ya ɗan shafa mamanta, sai ya kuma ringa sauke ajiyar zuciya. A haka dai har aka kira sallah, da ƙyar ya samu ya je masallaci, don ma a cikin gidan yake, don gaba ɗaya ciwon mara ya addabi rayuwarsa. Yana shigowa ya samu har yanzu bata farka ba. Shi ma Yusuf ƙarami ɗan albarka ya bar abban shi ya ɗan shana, sai yanzu yake ƙoƙarin tashi. A hankali ya ƙarasa bakin gadon, cikin sanyin murya da tsotsa lips ɗin shi ya ringa kiranta a hankali, amma bata motsa ba. Sai da ya ɗan sunkuya, cikin sanyin hannun shi ya shafa ƙirjinta gami da cewa, "Amrita, ki tashi ki mai da yaron nan gun maman shi a bashi nono." Cikin razana da firgici ta miƙe, sai kuma ta yi saurin rufe ƙirjinta da a hannu. Shi ma kai ya sunkuyar cikin murtuke fuska, wai shi kar a raina shi. Su Yusuf manya, wai a dole kar a raina shi. Ita kam sai hawaye a fuskar shirye-shirye don tsabar takaici. Shi kuma juyawa ya yi, hijabinta ya ɗauko ya wurga mata, ya koma gefe ya ɗauko ƙur'anin shi ya fara karatu. Sa hijabin ta yi gami da rungumar Yusuf ƙarami, ta fita tana sharar ƙwalla da jan Allah ya isa. Binta da ido ya cikin ransa ya ji murmushi ya ɗan ƙufce mai sosai, yake tuna ta yadda ta tsorata a daren jiya. A fili ya ce, "Dama matsiwaci yakan kasa."
Dama matsoraci ne ai. Ita kam Aisha tana shiga ta ci karo da nan ne, da sauri ta sunkuyar da kanta, ido cike da ƙwalla. Gani take kamar kowa ya san abin da Amma Yusuf ya mata. Ɗakin Maryam ta nufa. Tana shiga ta samu ita kuma ta fito daga wanka kenan. Da sauri ta ƙara sakonta cikin zub da ƙwalla ta ɗaura Yusuf ƙarami kan cinyar Maryam, ta ce, "Maryam, ba shi nono ya sha." Ita ko Maryam sai leƙe idonta take yi. Dariya ta yi cikin sanyi ta ce, "Daga zuwa karɓo inibi sai kuma ake tsaya karɓar fakala ko? Ai ni wallahi dama na san wayo ne kawai Amma Yusuf yake yi, wai ki biyo ni ki zo ki karɓa, shi dai ya san abin da yake so." Ta ci gaba da cewa, su kuma haka Allah ya sa, haka ya Ahmad yake da kuma kin ga ya Adam ma ba sauƙi. Ita kam Aisha kuka ta saki gami da kwantar da kanta kan gado. Maryam ta ce, "To lallai abin naki na yi ne." Cikin kuka ta ce, "Maryam, wallahi ni ban san abin da Amma Yusuf yake nufi da ni ba, ban san me yake nufi da ni ba, wallahi so yake ya kashe ni. Yanzu gaba ɗaya sai kin ji yadda nake ji, ƙirjina duk ya lallatse min, mama na sun yi jajawur, mutum kamar maye." Cikin sanyi Maryam ta ce, "To Aisha, ai Amma Yusuf ya ma yi ƙoƙari, yau fa kusan kwanan ku 18 amma bai nemi haƙƙin shi ba." Aisha kam ta gano Maryam bata san wani irin zama suke da amman nasu ba. Shi yasa cikin kuka ta shige toilet ta yi alwala, ta fito ta yi sallah. Da nan ne ta shiga sai ta maza ta rufe ido, wai ita mai yin bacci. Ita kuwa nan ne daɗi take ji ganin yanzu komai ya daidaita tsakanin yaran nasu. Ita kam Aisha tun daga ranar take wasan ɓuya da Yusuf. Shi kuwa Yusuf allura ta tono mai garma. Ya gwammace bai tsakalo jarabarsa ba ta tsirar nan ba zuwa yanzu ba, ko ya sha magani ba sa mai aiki. Ran da Adam ya zo ya same shi yana ta ɗaura mai magunguna, ya sha na tsiya kam har ya hassala, yanzu sam bai iya bacci. Da ya rufe idon shi ƙirjinta zai gani. Kullum sai ya yi mafarkinta sosai yake jin nishaɗi in ya tuna yadda tsoron shi ya kama ta. Ta runtse ido sai zuba kuka take. Mamaki yake yadda lokaci ɗaya tsiwar ta ta gudu sai tsoro. Yau kwana 5 kenan da faruwa abin. Bayan sallar isha'i Yusuf ya nufi ɗakin ummin shi don yunwa yake ji ga bege da buƙatuwa. Yana shiga ya samu Aisha ita kaɗai a ɗakin tana kan sallaya, daga dukkan alamu ta idar da sallah ne, amma gani Amma Yusuf ne yasa ta tashi cikin hikima ta ringa jero nafiloli. Kai ya jingina cikin ajiyar zuciya don ya gano ta sarai. A hankali ya koma bayan ta kan sallayar daidai lokacin da ta yi zaman tahiya. Kai masu ganin ƙwaƙwaf duk wannan idon leƙen Amma Yusuf, to zan ja musu labule ehe. Ƙara matsuwa ta yi ya kuma yi tare da manna faffaɗan ƙirjin shi kan bayanta, hannuwan shi ya zagayo ta gabanta. Ita kam Aisha tun da ta ji motsin shi kusa da ita ta ji gaba ɗaya tsoro ya rufe ta, tsigar jikinta ne yake tashi yar. A lokaci da ta ji ya sa bakin shi ya zamo zip ɗin rigarta ya zuge shi, da sauri ta juya cikin tsiwa tsiwa ta ce, "Me haka? Me na yan wannan halan haƙuyancin? Ni gaskiya ban son takura, ka sake ni, ni ban iya rashin kunya ba." Bai kula ta ba saboda zuwa yanzu ya fara daburcewa. A hankali ya cusa hannuwan shi cikin rigar ta cikin sabon salo ya ɗaura hannuwan shi kan breast ɗinta, cafke su yayi kamar a kiɗime ya fara shafa su da lugugita su. Gaba ɗaya ya burkice sai wani irin numfashi yake ta fisga. Ita kuwa abin ya wuce saninta. Zuwa yanzu kokwanto ya fara kama ta, anya ko Amma Yusuf ne yake mata waɗannan sababbin darussan ko dai aljani ne? Cikin kiɗiman da ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi ta juya don ta ga shi ɗin ne kam. Shi kuwa samun haka ya sa shi samun damar ɗaura kanshi kan cinyarta, harshen shi ya zura cikin hudar cibiyarta dan da ƙarfi ta saki ƙara ƙara game da gaba ɗaya ta janye jikinta. Kuka ta saki tare da cewa, "Na shiga uku, kai maye ne, cinye ni za ka yi, wayyo Allah na." A hankali cikin shan yaji gami da tsira mata ido, murya a daburce ce, "Waye ɗan akuya? Sunan waye maya?" Duk maganar da yake yi hannuwan shi na kan abin da ya fi komai fidda mai hankali a jikinta. Ya ɗage sai cafka su yake yi. Hannuwanta ta sa tana jawo nashi, ganin ba za ta iya ba ya sa ta sa kan yatsunta ta ringa jan gashin hannuwan shi tana, "Ka sake ni, ni sallah zan yi." Ido ya kuma tsura mata cikin murtuke fuska ya ce, "Ƙarya ne, ba sallar da zaki yi, aikin idar ganina ne yasa kika ci gaba da wani sallah. To wannan sallar da kike yi ina da damar katse shi."
Ƙara matso ta ya cire hijabin jikinta, riga ya tattare ya maida ta kan wuyanta, kan shi ya nufa kan breast ɗin nata. Da sauri ta ce, "Me hakan?" Cikin isa ya ce, "Akuyancin zan gwada miki." Tuni ya manna bakin shi ya fara sarrafa ta cikin ƙwarewa da karantar abin bakinta kuwa tuni ya mutu, sai hawayen da ke zuba. Shi kuwa murza ta yake iya son ransa, wai ko zai samu sauƙin abin da ke cinsa. Suna cikin haka kamar daga sama ya ji sallamar Usman. Da sauri cikin murtuke fuska ya jawo ta ya kifa ta kan cinyarsa. Zip ɗin rigar ya zuge ya haɗa mata shi. Miƙewa ya yi cikin tangal-tangal kamar bugagge, ya koma kan kujera ya zauna game da zaro phone ɗin shi ya ringa latsawa. Sannan ya amsa sallama. Ita kam tuni ta miƙe cikin gyara ɗaurin zaninta tare da ninke sallaya. Usman nashi ya ce, "Amma Yusuf, barka da hutawa." Kanshi a ƙasa ya ɗan gyaɗa mai kai alamar yawwa. Ganin su biyu ne a ɗakin yasa Usman kuwa juyawa. Da sauri ta bi bayan shi har ta je bakin ƙofa ta ji shi cikin narkakkiyar murya ya ce, "Amrita." Tsayawa ta yi, bata fita ba kuma bata juyo ba. Takowa ya yi cikin ƙarfin hali ya ɗan sunkuya kanta, gashin ya tattara ya tuɓe mata. A hankali ya ce, "Amrita, yunwa nake ji." Hannuwanta ya kamo ya tura cikin rigarsa ƙasan cibiyarsa, ya ɗaura hannun nata. Cikin ajiyar zuciya ya ce, "Ki ji fa, ciki na ba komai sai yunwa." Ita kuma ido ta zazzaro jin inda yake ƙoƙarin tura hannuwanta. Da sauri ta fisge hannun cikin azama ta yi babban falon su inda nan suke taruwa su yi ta hira. Tana shiga ta samu su Baba Bello da Sinanne da Ummi da ya Adam suna zaune. Daga dukkan alamu magana ce mai girma da muhimmanci suke yi, shi yasa sai kuma ta juya a hankali ta nufi cikin kicin. Tana zuwa suka ci karo da Lami mai aiki riƙe da kwaf ɗin tea. Hannu ta sa ta karɓa cikin cewa, "Yau wata na gode." Da sauri Lami ta ce, "Ke Aisha na Yusufa ne fa, kar ki sha." Cikin tsiwa ta ce, "To sai me in nashi ne? Wallahi shanyewa zan yi." Mugu mugu ta aiko da mulki. Wai ke mama, in dai amma Yusuf ya saki aiki, to sai ki wani ajiye aikin kowa sai nashi. Shi kuwa sai wani mulki yake shimfiɗawa. Faɗa take tana tafi tana tafa kanta a ƙasa tana, "Yau sai dai ya kwanta yunwa." Da sauri ta ɗago kanta jin ta ci karo da mutum. Cikin zaro ido ta miƙa mai kwaf ɗin tare da cewa, "Ni kam ga tea ɗinka, ba ruwana." Dariya ta bashi sosai da ta zage tana mai iya yi, amma daga ganin ce ta daburce sosai. Dariya ta so kubce mai, amma sai ya kuma murtuke fuska ya ce, "Wa zai sha sauranki? Duk kin zuba yawonki a cikin ƙazama kawai, ni zaki ba wa jagwalgwalanki? Allah ya kiyaye." Ya taɓa baki gami da ya mutsa fuska, ya kalli Lami ya ce, "A ƙaro min wani, kar a samu a wannan kwaf ɗin." To, ta ce cikin mutuntawa. Shi ko juyawa ya fita yana, "Ai sai ki shanye yawonki lol." Su Yusuf, to wane yawon kuma ya rage da baka sha ba? Kai jin kai dai wahalalle ne, ga mai tsotsa bakin yin mutane, sannan ka fito ka ce wai baka sha yawonta ba. A falo kuma cikin hikima da girma Baba Bello da Abba ke yi wa su Ummi da Adam nasiha. Cikin sanyi Abba ya ce, "Na tabbata kun shaida Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Nan ko kun yarda macece bai dawowa, sai dai idan dama suna yayi ko?" Nan ne da zuciyar ta ke ta bugawa ta ce, "Wannan haka ne, mun yarda da haka. Don Allah a gaya mana me ke faruwa." Cikin ajiyar zuciya Abba ya ce, "Shekara ɗaya da ta gabata mun yi kuka, mun yi jimami, mun shiga tashin hankali na rashin Ahmad. Cikin rashin sanin Ahmad suna yayi ba mutuwa ba, suma yayi ba mutuwa ba." Cikin rashin fahimta Ummi da Nanne da Adam suka firfito da idanu waje cikin kiɗimewa da firgicin zancen da suke jin kai. Abba ya jinjina musu. Cikin gaskiya da gaskiya ya fara ba su labarin yadda abin ya kasance. Ran da Ahmad ya rasu, mun ɗauko gawar da niyyar za mu je mu yi mata wanka da sutura, ni da Haidar da Dr. Umar Ardo. A wurin wanka ne Haidar ya kalli yatsar Ahmad na harbawa. Cikin tsoro da firgici yake shaida mana, da fari mun ɗauka gizo ne kawai don firgicin rashin shi ya samu, amma daga baya sai muka ga jijiyar kanshi da ta dunduniyar kafar shi suna harbawa. A take Dr. Umar ya gwaggwada da shi. A nan take muka gano Doguwar suma yayi, kuma tabbas zai iya rasa rai nashi ko yaushe. To ganin haka yasa a daren Dr. Umar ya fita ya je ya shirya mana komawa India, amma sai ta Yola. Ganin ba mu da tabbas ɗin rayuwar Ahmad yasa muka yi shaida wa kowa, Haidar ma muka hana shi faɗa. Tun cikin daren muka fita da Ahmad zuwa Kamanni Hospital, sannan muka ɗauko wata ƙanwar ƙawar da aka rasa 'yan uwanta, gawar da aka rasa 'yan uwanta, muka zo ni da Haidar muka mata wanka, muka mata sutura. Ko da gari ya waye, ita aka sallace ta kuma ita aka binne. In ba ku manta ba, a ranar ne da Haidar muka tafi India, tare da ce muku ni ne ban da lafiya, hawan jini na ya hau. Shi kuwa Dr. Umar, za ku iya tunawa, sai dare ya dawo gun gaisuwar makoki. Bayan ya ga mu, jirgin mu ya tashi zuwa Abuja. Can ma mu ma zuwa muka miƙa wa 'yan Indiya. Ƙoƙarin likitocin zuciya suka duƙufa sosai wurin ceto rayuwar Ahmad. Babban matsalan a samu ya farfaɗo, sannan a yi masa aikin tiyatar zuciya. Mun zauna tsawon wata 7 Ahmad bai san inda yake ba, sai numfashi da yake fitarwa da taimakon na'ura. A haka wata 9 ya farfaɗo. Farin ciki a goma ba a magana. A tare na kira Dr. Umar na shaida mai. To ashe lokacin da na kira suna tare da Yaya Bello. To shi ma a nan Dr. Umar ɗin ya mai bayanin komai. Dama kuma yana zuwa duba ni, a tunanin shi ni ɗin ne ba lafiyan gaske. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗa a kashi na 19 taku a.